بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, masu bibiyanmu a wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau in Allah ya yarda muna maganganu akan alwaqfu wal ibtida. Yau wanda yake da mushafi zai duba wani waje da ake ce masa alamatul waqfi wa mustalahatu dabti. Idan mutum yana da mushafi, in ya duba mai irin wannan Ar-Rasmul Usmani dan Madina, shafi na 608 daidai. A yau za mu yi magana akan wa'annan alwuquf, ma'ana alamatul waqfi wa mustalahat na ad-dabt, na abinda malamai suka sa, wanda shi wannan amfaninsa shine taimakawa mai karatu lokacin da yake amfani da mushafi, in ya gan shi ya san wani irin wakafi zai yi. Na farko, idan mutum ya duba zai ga an sa almim, wannan mim haka, wanda wannan mim tufidu luzumil waqfi. Ma'ana idan mutum ya ga wannan mimun, tana nuna wa mutum dole ya tsaya. A duk da a wajen malaman tajwidi suna cewa wa laysa fil qur'ani min waqfin yajib wala haramun ghayru ma lahu sabab. Wa laysa fil qur'ani min waqfin yajib wala haramun ghayru ma lahu sabab. Amma dai in muka ɗauka akan wannan alwaqafu allazim kenan, wa huwa yufidu luzuma alwaqf, yana nuna in ka zo wajen lazim ne sai ka tsaya ka yi waƙafi a wurin. Wanda za mu kawo su daga baya, kuma za mu zo sai mu ba da misalai insha Allah ta'ala. Na biyu shi ne wannan a ce sili. Za ga idan mutum yana karatu a mushafi sai ga an sa wani sabin a kan abinan kan karatu haka ɗan ƙarami. Sai aka ce tufidu bi anna alwasla aula ma'a jawazi alwaqf. Idan mutum ya ga wannan sad din yana cikin karatun Alkur'ani a mushafi, tufidu yana nuna mana cewa bi anna alwasla aula, kar ka tsaya a kansa ka wuce, shi yafi, amma fa ma'a jawazil waqf, idan ka tsaya ya halatta. Ma'ana cikakkiyar tsayawa ce ta ganin dama, amma wucewa kar a tsaya shine yafi. Shine alaman wannan sad da zaka ga an sa sad akan wani waje don ya nuna waƙaf. Sannan na uku shine jim. Mutum yana cikin karatu sai ga an sa wata ‘yar jim a ƙarƙashin, zai ga an sa wata jim a ƙarƙashi ko kuma a saman wajen da ake karatu. Wannan jimun ɗin shine tufidu jawazal waqaf. Amfanin wannan mimun, ma'ana tana nuna ya halatta kai tsaye in tsaya, ma'ana cikakkiyar tsayuwa ce ta ganin dama. Wancan na baya cikakkiyar tsayuwa ne na ganin dama, amma wucewa ya fi tsayuwa. Wannan kuma cikakkiyar tsayuwa ce ta ganin dama, ma'ana in tsaya in na zo na samu wannan jin, wannan lafiya kalau. Sannan zan iya samun wannan kuma, zan iya samun la. Wani wajen sai kana karatu in ka zo sai ga an rubuta maka la. Wannan la tufidu nahya anil waqf, ma'ana tana nuna maka kada ka kuskura ka tsaya a nan. Ma'ana ba a tsayawa a nan sai dai in tari ko atishawa Ko abun tsoro, ko karewar numfashi, ko giftawan wani matsala. Amma in ba shi ba, idan ka zo wannan wajen, ko da ka tsaya ka koma ka hada ba a yi. Ma'ana sai dai ka tsallake wannan, ka ba da wasu kalmomi, sai ka tsaya, sai ka sake dawowa ka je na karatu. Idan mutum ga an rubuta da ta yi, ko mutum ya ga an rubuta wannan, wasu suna cewa tsili, wadda ga an rubuta qaf. A wannan qaf tufidu bi anna al-waqfa aula. Idan kaga wannan qaf kana cikin karatu, shi kuma abin da yake nuna mana tsayawan shine yafi akan ka wuce. Ma'ana cikakken wajen tsayuwa ne na ganin dama, amma tsayuwar yafi. Wancan cikakken tsayuwa ne na ganin dama, wucewa yafi. Wannan kuma ka tsaya shi yafi, amma in ka wuce baka yi laifi ba, kamar yadda muka faɗa a baya: wa laysa fil qur'ani min waqfin yajib wala haramun ghairu ma lahu sabab. Sannan na gaba, mutum zai iya samu an yi haka, wasu ɗiggai uku nan, sai a je gaba kaɗan sai a yi wasu ɗigo uku kuma. Wa'annan tufidu jawazal waqfi bi ahadil mawdu'aini wa laysa fi kilayhima. Idan kaga an yi ɗigo ɗaya, biyu, uku, kana ƙara gaba kaga an ƙara ɗigo ɗaya, biyu, uku, me amfanin wa'annan ɗigo? Tufidu jawazal waqf, tana nuna maka ya halatta kai tsaye ka tsaya a ina? Bi ahadil mawdu'aini, a ɗaya daga cikin wannan ɗaya ko na biyu, na ɗaya ko na biyu. Walaysa fi kilayhima, ba za ka tsaya a dukkan su biyu ba. Dole idan na tsaya a wannan, in na zo wannan na wuce. Dole in na wuce wannan sai in tsaya a wannan kenan. Amma dai kar mu manta, idan da mutum zai hada su duka ma, malamai suna ganin ba laifi. Walaysa fil qur'ani min waqfin ya ce. A wa'annan duk alamu ne da suke nuna mana na alwaqaf, amma akwai abubuwa kuma da suke nuna wa'annan tashili ne da sauransu a wannan shafi din. Amma mu abin da muke so mu yi magana kawai akan abin da ya shafi masail ne na alwaqfu wal ibtida. Da haka wa'annan su ne wanda in Allah ya kai mu darasi na gaba, to za mu zo sai mu faɗi wurarensu da kuma misalin yadda ake karantawa a cikin Alkur'ani. Wa naktafi bi hadha alqadr insha Allah, wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.